علينا كل ما شئنا وأردنا، وترزقنا بها عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وفي الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيء الذين لا تعلم والذات من الرجل الذين بالزور. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau da Allah ya zuwa mu tashi aya ta 35 a cikin sura ta 39, ita ce suratul Zumar, inda Allah ya karɓar bayanin wato mutanen kirki wanda suka fara gaggauta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato shi ne Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Talha, Sayyidina Sa'adu, Sayyidina Sa'idu, Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Zubair. Waɗannan su suka fara gaskata Annabi cikin manya. Allah na yabo su. Allah ya ce ulaika hum muttaqun, lahum ma yasha'una inda rabbihim, zalika jazaa'ul muhsinin. Allah ya ba Allah ya ce wannan yukaffir Allahu anhum aswa alladhi amilu, don Allah shi yayi musu azu alladhi mummunan abin nan amilu suka aikata wajen yahu. Sannan Allah madaukakin sarki kuma wato shi cika musu a daren gudanar su ya hasana, wato da mahimmancin allazi abin nan kanu suka zamo ya amuru da sura aikata. Ashe kai abu Allah na nada ma ga abin da kai, wannan rahama ce ta Allah. Can mummuna in kai guda guda za a rubuta ma, in ka tuba kuma ya yi wanda aiki mai kyau in kai ɗaya za a rubuta ma aƙalla 10 ko abin da ya fi gwargwaro dai dama Allah. Alwa'a wa hasana nan bi ma'ana as-sayyi'a wal hasana, sayyi'a su koma ga wanda ya tuba can a yayi masa, wal hasana wanda ya mai kyau a bashi mai yawa. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام.
Allah ya ce ma annabi ashe alaysa Allahu bikafin abda, ashe Allah bai zan bikafin mai son abu ba su ba shine annabi sallallahu alaihi wasallam, ayin nabi annabi sallallahu alaihi wasallam mana shi ya amsa. Allah ya zamo mai isar bawansa, mai kare bawansa, wanda ke ba abin da ka iya cutar da bawansa. Ba wai kafaru naka suna tsoratar da kai ya Muhammad alkitab, wannan da ce da kuma annabi da suna tsoratar da kai, kar ka damu, kafin kalla Allah sallallahu alaihi wasallam kafi kalla, wato suna tsoratar da kai billazi min duni, da abin da aka kuma bayan Allah, wai suna tsoratar da annabi da gumaka, wai za su sa gumakansu su shanye ma annabi jini ko su kashe shi ko su bani ko su hauka shi, ko su hauka annabi. Ay asnamu wato taqtulu, wasu kashe shi, aw tubilu ko su hauka shi, wai gumaka su kashe annabi ko su hauka shi. Allah ya ce ka ƙyale su, ai waɗanda mutane sun bace. Amma yudillahu, wanda Allah ya tasuwa kuma amma lahu min hadi, ba shi da wani mai shirye suwa. Da duk wanda Allah ya fata suwa don batar da shirya duk ga hannun Allah suke. Bisa ga sabanin mu'tazilawa su zuke wato shiryar da ga Allah, amma wata ba hannun Allah take ba, duka hannun Allah suke da shiryar Shi ma ɓatan ba ga hannun da take ba, ga hannun Allah take, sai wanda Allah ya ga mata. Ai shi ma kan ya ce illa ibadaka salihin, sai bayan ka mutanen kirki. A ka kashe ƙarya na yake ba abin ba ga hannun da suke ba. Sannan akwai mutanen da Allah ya tura, na nuna bayani akan annabi Adam shekaran jiya. Shi dan har zuwa yayi, wato sanda ba kaɓe shi ga dan zuwa sama ba, ba kaɓe shi ga ba. Ya zo ce ma Allah, ya zo wurin Allah, Allah ya ce mai la'anatullahi, yaya ka iska barbawa na ayyuka ce na bar shi na bauta maka, shi ne maka da'a, shi ne maka kaza, saboda ka ba shi ka wadata ne, saboda ka ba shi jin daɗi, ka ba shi kaza, ka ba shi kaza. Allah ce kana ganin nuzura, ya ce in ba haka nan na ba a san da daga ne. Allah ya ce kai ya kake yi, kai na san da daga ne. Duk abin da ya kai, duk abin da ya kai, ya fitar da abin da ayyuka ai bai gona ruwa sai da ya gaza a taɓa, wato sai da ya gaza a taɓa da yawa za a raba shi da Allah, sannan na ya ƙara. Amma duk abin da aka gona ne, amma duk da jira aka ba shi da za a raba shi da Allah, to sannan na ya ce rabbi ne masa ne kuru wa aka rabu ra'ayi. Sannan na ya nuna raki, amma nuna a raba da Allah, amma ba nuna a raba da Allah ba, da duk abin da kawai bayan ce ba bai gona ba, bai gona ba. Saboda haka Allah ne ya shirya da kai kafiri, ya mata da kai kafiri, Allah ya kiyaye. Allah ya shirya da mu ya Allah ga shi da ba wanda Allah ya shirya ba ma da mudil wani bai ba su ba duka ba ma bai zama wanda ba in dai Allah ya shirya da kai, to sai ka zama ka alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam intiqam, ashe Allah bai zama bi azizin marijayi marijayi ba galibin marijayi ala amrihi ga al'amarin sama, kuma zuntiqam ba ku ci azabtawa min a'da'i ga makiyansa. Bala, Allah ya zama duk wanda yake ya Allah shi ne ke ya addininsa, don ba ka iya da Allah sai dai kai da addininsa ko da wani masoyinsa, amma shi kan kaya, shi kan kaya. Bala, Allah ya zama wanda ya sa ta
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره، هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة، أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Har yau dai Allah na ƙara tsoron da Allah na cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Allah na ƙara hakurtar da shi, yana cewa ka ci gaba da haƙuri, ka ƙyale su, zan kama su. Allah ya ce wa annabi wani ɗan sa'atahu, ai su ma kan suna gani duk sanda wata mutuwa ta same su, ƙarya suka yi, za su manta da gumkin nan da suka ce za su dama, za su manta da su, za su koma gare ni. Shi na Allah ya ce wala in sa'altahu, wala in lamu lamu kasmin lami ne da rantsuwa, wai wala in sa'altahu, wallahi in ka tambaye su, su kafin ran gaba masu ga wata kuma ka tambaye su cewa shi man khalaqa samawati wal ardi, wane ne ya halicci samai da kasai? Ansa la yaquluna Allah. Allah ya ce wallahi tabbas za su ce Allah ne ya halicce su. To duk da Allah ya halicce su, kulce ne da su. To afara'aytum ma tad'una min dunillahi, ku ba labarin abin nan da kuke bauta ma, ta'budu min dunillahi, wa Allah ay aznamu. Wato in arada lillahi bi durrin, to kuna ganin Allah ya nufe ni da cuta? Kuna ganin hal hunna kashifatu durri, kuna kuma kan naku suna iya kuranye mini Gumakan kansu taimakon su suka yi, su masu bauta musu nan suka taimako su. In suka yi dauɗa suka wanke su, suka shafa musu mai, in ƙwari suka dame su suka haisa musu magani. Sannan in suka kira ta suka sa musu magani don kankara su ce musu alloli. Ashe suka taimako su. Aw aradani bi rahmatin, ko idan Allah ya nuhe ni da jin kansa, halon da mun suka rahmati, ko su kahiran nan naku kuma kan naku suna iya riƙe min rahmati, Rahman nan da Allah ta kasu zuwa gare ni, la ba su iya. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a, bil ilafati da ilafa fi ma a cikin biyun sharuka. Allah ya ce ma annabi, kul ce dai da su, to duk da haka ne, to ni hasbi Allah, kar ku damu, ku je ku ci gaba da abin da za ku yi, ku tura kuma kanku su zo su hauka da ko su kage ni. Hasbi Allah, Allah ya ishe ni, kafi Allah, alaihi tawakkalu ya tawakkalu mutawakkilu, na dogara gare shi, saboda mutawakkilu na masu dogara ya tawakkalu na dogara alaihi gare shi. Yasik wato yasiku alwasiquna masu amincewa, wato yasiku na amincewa ga Allah dai. Hasri kenan. Alaihi yatawakkalu mutawakkilu. Qul ya qawmi i'malu.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه، من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Abin ya kai ya kawo tsakanin jayayya tsakanin ne da kayan Makka. Allah ya ce kul ce ne da su, ya qaumi, wato ya ku jama'a ta, i'malu ala makanatikum, ku je ku yi aiki, wato ala makanatikum ga halin halin halin, inni haqiqa ni amilun, mai aiki nake ala halati bisa ga halina. Wa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, za ku sani mai mausulatun, mausuliya ce, ma'amurata, wato abin aikata sunnanta, wato al'ilmu ilma can i'malu, maqulatu ko maqulatu, maqulu, nan ko maqulatu da huwa maqulu ya samu ko maqulatu, maqulu da ya yi daɗi yayi dan nan ya yi ba'i ga mausulatu maqulatu a to amma maqulu ya yi daɗi, maqulu wato nan na alima na ila maqulu alima alima kai na ta'lamu alima ya maqulin sa ta'lamuna man allura, wato man ya zama maquli ga ta'lamuna, ta'lamuna man, wato za ku sani, wato za ku sani man yatihi azabun yukhzi, wato wanda yake azabun azaba ya fi, wato zai zo masa yukhzi wala kana wa yahillu wa yanzilu alayhi azabun muqim, azaba dawwamamme, wato yanzilu ya sauka alaihi kansa da'imu, wato madawwami, huwa azabun nar, shi ne azabun wuta. In an kai lahira, kamin zuwa lahira, wato waƙar akazahu Allah, hakika Allah madaukakin sarki ya kunyata su, wato nan duniya bi Badar can Badar, ka san sun yi takama, sun tai Badar, wai su da yake Allah ya kasance annabi ya hijira ya koma Madina, wato ana cikin wato gauni da jin zahin abin da aka baro a Makka, don mutane sun yi hijira, kowa mai yawa, kowa ya bar gida ne, ya bar dukiya ta yi, ya bar kowace irin kaddara ta shi a Makka, saboda addinin Allah ya fi manzon Allah. To sai Allah da iko ya za ana shekara ɗaya cikin ta biyu, sai aka dace da su mutanen Makka sun aika fatake da yawa, an je a musu awo a can. Allah ya sa an dawo da awon, sai su muhajirina sai suka samu labari cewa ga ai ga Abu Sufyan can ya yi jagorancin fatake waɗanda suka fito daga Sham, an ɗauko gonaki da abinci za a da shi Makka sai suka shawara, suka ce ma Annabi, ya Rasulullahi, ga fatake can sun zo, saboda haka mu muna ba da shawara mu je mu tare su, mu ashe kayan mu. Ya ce dama ai Allah ya mana alƙawarin haka, ya mana alƙawarin haka, amma ba su dan kai ba, ai min alƙawarin ko su ko waɗanda za su zuwa su tarbe su. Allah ya mana alƙawarin in ma iru wa in ma nafiru, ko ma ka rabta ko waɗanda suka zo taimako. Allah ya mana alƙawarin ɗaya daga cikin waɗannan jama'a. To shine sanadin yaƙin Badar. Sai ko Allah ka daci aka yi ƙoƙari aka shirya, kamin a kirza a shirya, da yake munafukai suna nan cikin mutane, nan da nan labari ya kai ga Abu Sufyan. Shi ko da labari ya kai ga Abu Sufyan, ya rubuta takarda ya aika Makka kamin shi iso nan Madina din, duk da ba hanya sai nan ya aika Makka, ya aika Makka, ya aika su Abu Jahl cewa su tabbatar da cewa su to su kare dukiyarsu, in ba haka ba za su koma talakawa. Saboda haka sai su ko suka filo aka taru, aka yi gagarumin shiri don a zo a yi faɗa ko ta waɗa ta kama su kwaci kayansu. To kamin shi kawo nan, su kuma waɗancan sun yi doki ko da yake ɗan hanya ne, wato sai ya samu ta hanyar ɓarauniyar hanya ta bakin hanyar ganga, hanyar kogi, sai ya gangare, sai bi wata hanya wanda yake ba hanyar da aka saba ba, sai bi barauniyar hanya sai fita. Da ya kulle ya fita, sai ya sake aika sako cewa a faɗa musu su dawai ya tsere ya tsira. Sai suka ce a da ba za su yi ba sai sun tafi Badar, wato sun sha ruwan tumi, sun kwata, sun soki raƙuma, wato sun sha ruwan tumi, sun yi rawa, sun yi rawa, sun yi kaza, sun yi kaza. Ya ce a su dawo, suka ce a ina. To shi a so da suka yi, Allah ya kaddarci ba a yi faɗa da iru ba, aka yi faɗa da nafiru. To nan ne ba aka kara duk wani mutum mai girman kai wanda ka jin kai ne a Makka, ran da ya tafi duka cikin iko Allah. Kuma duka masu wa Annabi izgilin nan, akwai waɗanda suka shirya wa Annabi wato kulle-kulle, kamar irin su Abu Jahali da Asi ɗan Wa'il da ainihin wato Walidu da wa su ne su kai suna waɗanda suka shirya wa manzon Allah mummunan makirci sanda shi na Makka, cewa a yi ƙoƙari abin da ya kamata a ga baya ga manzon Allah. Saboda haka ya kai musu ko'ina, suka shirya, suka yi miti a wani wuri da aka ce wa Darun Nadawa. Wannan wurin an yi shawarce-shawarce da yawa, kowa ya ba da irin nashi ƙoƙari, har da shaidan ya halarta wurin nan don ɗai ya ji an ce za a yi shawarar ya za a ganin bayan manzon Allah, har da shi ya shiga manyan mutane, ya to wurin mitin ɗin nan, sun bari ya shiga mitin don yana bako. To cikin shawarar da aka yi, Abu Jahali shi na daga cikin wanda ya ba da shawarar a kashe manzon Allah. Da aka je Badar kashe shi aka yi. Duk waɗanda suka ba da wannan shawara. Sannan bayan an ƙare da aka kai ƙarshen shawara ta kashe manzon Allah, waɗanda suka tafi suka kewaye manzon Allah, gidan manzon Allah, duk waɗanda suka kashe shi, da ya fito ya ɗibi ƙasa ya samu kowane ga kai, duk wanda ya samu ƙasar nan ga kai da ya ke Badar da dawo ba. Shi da Allah ya ce wa qad akhadhahu Allahu Badar, Allah ya kure da su aka Badar, aka kashe manyan su mutum 70, aka kama mutum 70, waɗanda kuma aka ji da gani, don waɗanda suka je yaƙi nan ba ƙananan mutane na ba, kowa wani abu ya fita, don dukkan su masu kuɗi na suka yi ta, waɗanda aka kaya bisa hanya. Amma a ce ɗan kasuwa manya-manya sun aika ai group, an haɗa an ba wasu waɗanda suka zuwa su kora kaya, sai waɗanda su aiko cewa ga ana ta yanzu a aje musu kaya, ƙanana ka hita, to manya kuwa ƙanana ka hita. Saboda haka duk wanda ya fita wurin nan ba ƙarami na ba, ko babban mutum ko ɗansa ko babban yaronsa.
Haka an kai doron nan kuma cikin ikon Allah aka kashe mutum 70 a cikin su, aka kama mutum 70, ga sunan daure ana kallo. Wato Allah ya ba da ma shawara, bi a shawara da su, wasu ka ce ma a zuba su ga wani rahi, a hura, a sa itace a kunna musu da duwa ƙone suna kallo suna ji. Wasu ka ce a ya Rasulullahi, abin da ya kamata a anshi wani sagare su kamar Abokan Siddiq. Wasu ka ce a ya Rasulullahi, kai ko ne a wurin da shira dan uwa, ga Aliyu nan, ga wani nan, da wani da wani, ya'yan Abbasu, a miƙa mai su shiga ne, shi ko ni ko a bani wani, ni ko kowa ɗaya rarraba. Annabi dai ya ce a annabi ya ce za a kasuwar zaka ne don a ƙara taimakawa ga sai kayan yaki. Haka waɗannan da aka kama su aka ba su kasuwar zaka ne. To wannan ke kaga tun da duniya kamin a ce lahira sun ga azaba wata wala ga Allah ya kiyaye. Allah ya ce inna anzalna alayka kitaba.
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق، فمن اهتدى فلنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce inna anzalna alayka kitaba lin-nas bil haqq. Inna haqiqa mu bi Allah anzalna mun saukar da alkitaba, wato littafi, alayka gare ka, shine alqur'ani, wato lin-nas, wato ga mutane, bil haqqi, da gaskiya, muta'alliqun bil haqqi da nan mai ratayewa na bi anzala da can. Wa man ihtada, wato duk wanda ya nemi shari'a ya shari'a, wa li nafsihi ihtida'u, shiriyarsa tana amfanin kansa. Kamar nan duk wanda ya ɓace, wa inna ma yadullu ala, yana ɓatar da kansa. Wa ma anta alaihi bi wakil, kai bai zama kai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam baka zama ba wato bi wakilin, wato mai tsaro ba, wato alaihi gare su, wata da wurin ba ka tilasta su ana nuna ka shirya, a dale su, wanda ya shirya ta kansa, wanda ya bata ta kansa. Sallallahu alaihi wasallam. Amma manzo Allah sallallahu ya tabiya su, ya lallabe su, ya bi su da daddare, ya bi su da rana, ya bi su da safe, ya bi su da maraice, duk da su shirya. Amma ina sai wanda Allah ya shirya su. Allah wa tawalla musbina mawta.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah yana mana bayani cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Ashe kaga kwana da mutuwa abu ɗaya ne, abin da ya raba su shine talala, shiɗa. Shiɗa kawai ta raba. Da an yanke yanke shiɗa da kwana mutuwa ne. Shi yasa aka ce ma kwana ƙaramar mutuwa. Mutuwa gaba ɗaya ihsasi zai tafi, amma shi kwana wato zahirin ihsasi ka tafiya, amma baɗinin sa yana. Domin shi mai kwana in kai magana bai ji, in ka taɓa shi bai ji, komi kai bai ji, amma akwai talala, shi ne shiɗa wadda ta fita. Wadda shi ɗan na ya wani lokacin kuma shi kan motsa, ka gani, shi kan motsa, amma wanda ya mutu gaba ɗaya waɗanda ba su gudana. Shi an bambanci su. Saboda haka shi yasa wasu suka raba nafsu da ruhu, nafsu da ruhu, nafsu sheda, ruhu kuma rai. To akwai nafsu wadda ke tana tare da sheda, to akwai nafsu wadda ke ba ta tare da ruhu. To wannan nafsu ta sheda ita an talala wadda an tare da, wato ita an tare da wanda Allah ya kaddarci, wanda an tare da Ita tare suna haɗe ga wanda ya kwana, amma wanda ya mutu to ruhu ya suna nan tare, kai ruhu ba ta nan, nafsu nan, amma kuma ruhu da ba ta nan zahira, amma ba ta tana nan, saboda kana ganin yana motsawa wani lokaci, duk yana duk motsawa, wani lokaci yana motsawa, wani lokaci ma suna cikin wani da ya ga ya tashi sai shi koma wani, sai shi koma kwana. To amma in ya zan sanda suke haɗe da ruhu da ran suka bar shi, to gaba ɗaya ba a babu lissafi, sai da komai ya ɗau, ba shi da ba motsawa, ba gani, ba ji. Wannan ne to shi na shanin mutuwa, akwai karama akwai babba, akwai karama akwai babba. Shi ne Allah ya ce mana Allahu ya tawaffa muza, Allah yana karɓar wato rayuka al'amura fi yin mota lokacin mutuwar da wata wani lati lakabu wata da ba kuma shi na karɓar ran, shi na karɓar Allah ci wannan nan da ba mutu ba, amma fi wannan da cikin bayan ta shi riƙe ran nan, Allah shi riƙe ran, amma akwai talala mun ce muku ita shekar da ake yi. Ai da ba shina karɓar ta lokacin da lokacin kwana, sai da mutum bai da bai, ko ka yi kuwa kuka da bai, ko ka taɓa bai, komi aka bai tashi shi wani abu. Amma saboda talala wani lokaci babu ruhi ga zahiri, amma akwai shi baɗin, saboda wani lokaci sai ga ya dinga motsawa. Wani su kullaci kaza ana ya motsa, sai ya riƙe allati wannan kala da ya hukunta almautu mutuwa ala ya gare ta. In lokacin mutuwa ya yi, ana cikin halin kwanon, sai Allah shi ɗauke abin duka, sai a ɗauke ruhu ɗin da nafsu ɗin gaba ɗaya. Ruhu ɗin da aka ɗau sai a kwashe su gaba ɗaya, sai a ga an ce mutum ya kwanta ɗaya bai tashi ba, ya mutu saboda ajali ne ya yi. Wayar sun ukura, sai shi saki ukura wancan gudan nan wanda aka karɓa amma don kwana, ba don ajali ya yi ba. Ita ko sai a barta ila ajalin musamman, har zuwa ga ajalinta na musamman, shine ajalin da aka ɗiba mata na mutuwa, saboda kowa an ɗiba mai ajalin mutuwa ne, kuma ba zai mutu ba sai lokacin da ya yi. Kuma in lokacin da ya yi bai ƙara ƙiƙa guda, ba a neman shawara in banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don halitta Allah ba wanda an ka nema shawara in bai yadda ba a ɗage mai lokaci. Kowa ɗaure lokaci da ya mutu sai manzon Allah. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da lokacin ajali ne yayi, Allah ya turo mai mala'iki cewa lokaci yayi, in ya yarda a karɓi rai ne ga shi nan ba, saboda dai ka a taso mai hankali, mala'iki Azra'ilu bai shigo ɗaki ne ba, can ya tsaya ba. Jibrilu shi ya iso, ita Allah ya ce in gaya maka ga mala'iki karɓar rai ne na zo, in ka yarda a karɓi ranka, in maka dabko a dawai. Ya ce Allahumma rafiqul a'la, Allahumma rafiqul a'la, sallallahu alaihi wasallam, Allahumma rafiqul a'la. Ka gani ya ce ya zaɓi shi tafi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan mumini shi, duk mumini ya yi shi ne, kullum mumini akalla yana roƙon Allah mutuwa sau biyar kullum mumini ba. Amma wanda bai so mutuwa to shi kan bai roƙo. Amma shi mumini na ƙwarai da ya sa abin da zai samu, kullum akalla zai roƙi Allah wato so biyar, Allah karɓa mu cika da imani bayan sallah duk mu cika da imani, bai mu kenan mu mutu kullum. Allah ya sa mu dace. Da annabi ya ce a dakata, da an dakata sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi ne dan gata Allah, kowa shi ne annabi. Kowa shi ne annabi. Wato ya ce ai ajalin musamman, ai ana nuna ajalin na musamman shine ai wakati mota mutuwarta. Wal mursalatu, wannan ko abin saki ɗin nan, wato nafsu, wato nafsu rai tumayizu, wato ba ji ba. Oh, to na ya ce wal mursalati, wato wannan abin saki, wato nafsu tamyizi, wato rai ce, wato Tabqa ita kan tana wanzuwa biduni kuma bayan, wato biduni kuma bayan ta, wato shi ne nafsu hayati, wato ran ta rayuwa da ke lafiya da amma kuma saba kuma bisa ga sabanin waccan wanda Allah ya kaddara ta, ita kan wanda tana tare da ruhi, ita kan ba ta wanzuwa. Inna fi zalika, wato inna fi zalika masdudi, hakika ga wancan nan abin ambato, la ayatin, akwai dalilan gwadi, da lalatun, akwai dalilan gwadi da kawai da mutane ya tafakkaru da tunani wa ya rabu san cewa annal qadira, hakika mai iko, ala zalika, ga wancan ranka, qadir, mai iko na Allah ga tashin kiyama, mai iko shi kaddare da ya cikin kwananta ita da ya gara tashin da a sakirar nan ta tashi ta ci gaba da motsawa da aikinta, ko wanda aka lokacin da ya yi zamani a karkara suke da mata ba ko na jaraba lalle shi na iko shi ta da ta shi na iko ga Allah ba shi da wani kiyama. Wa Quraish, amma Quraishawa su kan ne ya tafakkaru wa sun tunani ba fi zalika cikin wancan ranka am abin da ka
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Allah madaukakin sarki ya ce an ba haka ba, bal ba haka ba, su dai kafiran nan da ta kallu min dunillahi, sun riƙi al-asnama, gumaka, alihatan ubangizai, min dunillahi, kuma bayan Allah, sun riƙe waɗannan gumaka shufaha'a, mun su ne wai sun riƙe su wato shufaha'a masu ceto gare su inda Allah kuma Allah da za a da rayawa su, wato su sun ɗauki cewa wato waɗannan gumaka da suke bauta ma, wato za su cece su da Allah. A ce kaga sun yarda da akwai Allah ke, amma akwai Allah, amma su waɗanda ubangijai da suka bauta ma nasu, su masu allolin su, saboda su ka samu musu kariya ta ceto wurin Allah. Ƙarya suke, ƙarya suke. Allah ya ce ma annabi, wato ƙarya suke yi. Kul, ce ne lahu gare su, a yashfa'una, yanzu waɗannan gumaka suna ceto wurin Allah wa kanu, ko da ko sun kasance, la yamliku shay'an, ba su iya mallaka komai, min shafa'a ta ceto gaida da wani su, komai ba su iya mallaka ba, ba su iya magana, bale a ce a ji maganar su, ba su iya tashi su yi tsaye ko su ce su yi tsaye, bale a ga amfanin su, ba su iya komai. To ashe wai su gaskiya suna iya ceto? Sannan wala ya nuna, wato ba su lura da akan cewa ku wato ta nuna kuna ba duk abin da kuke ba ku ko ganewa, wala gairi zalika, bale wani wancan duk da kudurar ceto. An sala ba su iya ceto, ƙarya ne. Duk mutumin da bai iya, bai san komai ba, bai ji, bai gani, bai iya tashi, bai san amfanin kai ne ko amfanin wani, shi kai ne ya aka zo a taba shi bai kare kai, to ina zai je ceto? Ba magana ceto. Saboda haka waɗannan gumaka naku ba su iya ceto, ba su iya amfanar da kansu balle ku. Allah ya ce ce ne da su, qulillahu shafa'a.
قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Allah ya ce ma annabi, kul, ce ne da su ya Muhammadu, ai lillahi shafa'a. Kun gani, hasidi ne, hasidi ne ga kada masu balaga. Lillahi shafa'a, ceto ga wanda shi ke wai ga Allah ɗaya yake. Allah ceto ga hannun Allah ɗaya yake, in ji Allah. Lillahi shafa'atu jami'an, ceto gaba ɗaya kowane yake ga hannun Allah shi. Ai wa huwa, shi ceto nan, muqtasun biha, wanda yake ɓantana biha, wato ga ainihin wato ga ceton nan. Don haka wala ya shu ahadu, wani mutum guda duk bai da ikon ceto illa bi izinin Allah. Kowa bai iya ceto sai da izinin Allah. Kowa da kowa, komai an game da mutum da mala'iki da kowa, ba mai iya ceto sai Allah ya ba da. To Allah ya sa akwai ceto kuma akwai dama, akwai ceto akwai dama.
Allah ya shi adda ceto, shi adda abi ne, amma cikin ganin damarsa ya zaɓi wasu waɗanda ya da ceto, ya zaɓi annabawa na ceto, ya zaɓi malamai na ceto, ya zaɓi shahidai na ceto, ya zaɓi mala'iku na ceto, ya zaɓi alƙur'ani na ceto, ya zaɓi yara na ceto uwayensu, uwaye na ceto yaransu. Wannan haka Allah ya ga dama ya yarda, ganin dama ce. Amma malamai suna cewa ayar cewa kul ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Wai suna cewa arjal ayati, wato mahi dan ba aya, wato wannan aya gudan Allah. To su ko Ahlul Baiti da mu magoya bayan su, mu ko abin da muka ga arjal ayati, arjal ayati wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mu ko ga ganin mu ta arjal ayati, saboda mi? Saboda ita Allah ya ce zan baka ceto sai ka ce ka yarda, sai ka ce ka yarda. Annabi ce ko haka na babu wani mutum mai wanda ya la ilaha illallah mai saura wanda bai cece ba. Saboda ka kuma gare mu fita arjal ayati, arjal ayati Allah ya sa mu dace. Amma ceto ana ceto, ana ceto sahabu kubra li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wala yadruna basruna lahu mulku samawat. Allah ya ce mulku samawat ba magana ceto ba, mulkin samai gaba ɗaya, wal ardi da kasai duk da wurin Allah. Summa ilayhi turja'una. Sannan su masu ikirarin da na cewa Ubangiji har Ubangiji da su gumaka wanda su cece su wurin Allah, a ne su da Allah ce summa ilayhi turja'una. Sannan ga Allah za a bai ranar kiyama, Allah zai mulki za a gani da su da gumakansu wanda ce da wani da su da kuma nan duniya suna suka ce gumaka, amma lahira za a gani kowane su ya ce da wani. Don ceto ga Allah yake sai wanda ya gana ba, kuma Allah ba zai ba su ceto ba. To za mu kira Allah wa
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Allah ya ce wani za mu kira Allah wa idan aka ambaci Allah shi kadai dole alatin kuma bayan wa kasu isma'azar qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati, qulubul ladina zukatan waɗanda la yu'minuna ba su ba da gaskiya da lahira da ranar lahira, isma'azar wato sai ta takura na farar sai ta gudana wan kafa sai ta takura. Amma wai za su kira ladina min duni, idan an ka ambaci kuma bayan Allah shine gumaka, ay asnami gumaka, idan wannan dai sai ka ga yanzu su suna ta nuna wani ciki, suna ta bujara, suna ta wani ciki dan an ambaci gumaka tare da Allah. Waɗannan mutane ƙyale su ya Rasulullahi, kai dai kulin lahu fadar sama kawai.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya ce ma annabi roƙi Allah kawai, kar ka haɗa shi da kowa ma, kar ka haɗa shi da banza. A Allah ce kul ce ne da su ce ya Rasulullahi, Allahumma bi ma'ana ya Allah, ce ya Allah fatar samawati wal ardi, wanda ya halicci samai da kasai, mubda'i ma wanda ya kage su, wato alimul gaibi wa shahadati, masanin gaibi abin da aka koye, wa shahadati abin da aka bayyane, shine ma ga abin da ya waku wa ma shi da abin da aka gani. An ta sako kai ne mai hukunci mai da ibada tsakanin bayanka fi Wa mithluhu ma'ahu law Allah ya ce walau da dai a ce a ga cewa wato anna lil ladina zalamu, anna cewa ma fil ardi, abin da cikin kasa da ne baki ɗaya, wa mithluhu da kudankacinsa ma'ahu tare da shi, da a ce ran da lil ladina ya tabbata ga waɗannan zalamu da suka yi zalunci, wato suka yi zalunci. Allah ya ce tsoron nan saboda tsananin tsoro da ganin abin da zai faru gare su, wato da ganin irin rigimar da aka bayar su wanda ba ta iyaka. Allah ya ce lau da ran da su yi wanda bihi da abin da duka duk abin da a cikin ƙasa da su ba da shi, da sun doka su ba da shi, wato don su kare kansu min su ya azaba daga mummuna azaba. Amma yau da ranar kiyama, amma ina wa ma da lahu. Allah ya ce wa ba da lahu min Allah ma lam yakunu yahtasibun, abin da ba su kasance suna tsammaha ba, tsoron nan wa ba da zara ya bayyana lahu gare su min Allah daga Allah. Yanzu nuna abin da zato wa ba da lahu sayyi'atu ma kasabu.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wa ba da lahum sayyi'atu ma kasabu. Wancan wa ba da lahum da wanga daban-daban suke, ba annabi na ba wannan jumla ta musalifa. Wa ba da lahum sayyi'atu ma kasabu wa haqa bihim ma kanu yastahzi'un. Wato wancan daban, wanga daban. Wancan na magana azaba ne, to wanga shi ko na magana istihza'i da suka suna wa manzon Allah ne. Allah ya ce wa ba da lahum sayyi'atu mummunan ma kasabu, abin da suka tsawar wani, wato wa haka ya sauka gare su, wato na sai amma ba ka nan abin da suka zama ya sa su suna izgili bihi da shi na azaba, cewa in har ka ce Allah da yawan azaba, azaba ta to mu gani. To gashi shi ko ya bayyana gare su, ai azaba, wato na azaba shine ya bayyana gare su, gashi ya bayyana gare su, ya bayyana gare su kurku. Saboda wancan da wanga daban-daban ne. Wa idza masal insana dur.
وإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah bar su ya ce wace wa za masal insana dur, wa idza idan dai dur cuta masal insana ta samu mutum, ko wani ne mutum kenan nan jinsin mutum ta same shi, wato da ara sai ga ya kira mu, yana ta kira mu, bai da kowa sai gurin. Amma Allah ya ce su idan ka wannan, sannan idan muka bashi, muka canza mishi abin nan da ya zama ya cuta, muka bashi ni'ima a ɗaya namu ne wannan. Allah ya ce muka canza mishi, muka bashi ni'ima, in ama ni'imtawa mai nan daga gare mu ya same shi, aka sai da biya shi inda wa utitu ala ilmi, wato an bani wannan abin da aka bani na ni'ima, wato don wani kwazo, ko don wani baki na Allah, ko don wani abu kaza ne. Eh, sai shi liƙa shi da wani ba da Allah da Allah, wato da ni cewa ni da kwano, ai na cancanta da abin da aka bani, in ba don na cancanta wa yau ka cancanta makarici ba ka cancanta ko da ba, eh, ba ka cancanta ko da ba. Bal hiya, wato wannan zance da yayi, ai kauratu, wannan zance fitnatun, wato wata irin jaraba ce, waliyatu, wata irin jaraba ce, ko yutana da aka jarabe ci, yutana da aka jaraba bawa da ita. Saboda wata jaraba ce aka yi, walakin za ta faru, sai dai Allah ya ce mai yawan su la ya'lamuna, ba su sanin cewa Allah ta kamila cewa wannan baiwar, wannan kyautar da aka ba su, wannan ni'imar, istidraju, wato ciwon ragunaira, wato istidraji ne, wa imtihanu da jarabawa, ai jarabawa kaita da imtihani. Ina ƙaru Ina ƙaru, inna ma utitu ala ilmin ne ko ba ka ce ba, ba ka ce ba na Musa ba, wai don ɗaya ya yi mai wa'azi da zakka. Makullai ya ɗai na shaguna nai, makullai ya ɗai raƙumi 70 ka ɗauka saboda yawan dukiya. To ana wanda aka haka zakka na damar da shi, to wai zakka ta Annabi Musa ya mai wa'azi ya ce ka inna ma utitu ala ilmin. Wai wata dabara ne da sa aka ba shi dukiya, ba Allah ɗaya na ya ba shi maganin dama ɗai. Annabi Musa ce a'a, ku hidda haƙƙin Allah. Ya ce kai, mutumin gaba ya matsa, ya matsa min ba, ina ganin ba duk da aka yi ba mu kwashi ala ya ce mai yawan ka to ni ba ga muta a haɗa shi da mace mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haɗa shi da mace mana. To shi sai aka samu wata mata aka kira ita, awa Annabi Musa kazai, aka tingace ta. Bayan ai Musa kazai kuma shi Karuna ya ce kuma zai aure ta. Aka ƙara wata ta ba ko kamar Karuna lokacin nan dukiya. Saboda haka sai aka ce to ranar kaza, sai ran nan sai aka aika ma Annabi Musa cewa ranar kaza ya kamata, ranar iri ce ya kamata ran nan a zo a mun wa'azi gagari. Ashe wani sharri na shi na Annabi Musa ya zo shi na wa'azi, ai kaza a bar kaza a ya ce yanzu kai hadda kai, ya ce hadda ni mana, ya ce na wace, sai ta zaburo haka tana wani kwakwalwa da ciki. Eh, ba sa annabi Allah ba. Sai Annabi Musa ce ke ni ne miki cikin ga, sai ta yi haka, sai ta kama. Amma ta taso ta kama ya tana wani ga ana kuwa tana kawo Annabi Musa ce ke ni ne miki cikin ga, sai ta kama karkara, sai ta ce a ana kallon ta ta ce a cewa an kai ce. Sai Annabi Musa rai ne ɓaci, ce Allah kana ganin abin da aka yi ba? Allah ya ce na mallaka ba kana abin da aka yi. Sai ce to kowa ka saurayi ne shi bar wurin ka, kowa ka saurayi ne shi bar wurin ka. Mutane suka ciri waɗanda Allah ya ce zuwa wasu ko suna ga awa wasa ta manya-manyan kwamishinoni da mi da manyan mutane suna ɗagawa ga shugaba ga mai kuɗi. Allah ya ce kasa bismillah amani. A'a, ganin ne ya duk kasa ta kama ya ce Musa kai mai ya ce kama ni, ya ce Musa ka cece ni don ɗan uwantaka, don zumunta, don kaza. Sai ran da ya tura cewa ɗan uwan Annabi Musa na ƙasa ce ta taya shi hanyar tana ce ta taya shi. Ya gane cewa dukiya ashe ba an ba shi ita don Allah na ya ba shi ta don a jarabe shi. Baliyatu yubtala biha al-abd, amma walakin aksarun nas la ya'lamun. Qad qala alladhina min qablihim, suna su Karuna, alladhina min qablihim, waɗannan da aka bani mutanen Makka, qad qala su wannan magana min al-umami ka Karuna, kamar Karuna ya faɗi wannan, wa qaumihi da mutanensa arradina biha, wanda suka yadda. Amma Allah ya ce wa ma aghna anhum ma kanu yaksibun, abin da suka kasance suna tsorwari, suna ganin sun tara na dukiya da jama'a, wa ma ran nan wa ma aghna anhum, bai wadatar da komai ba wato gare su. Abinda suka kasance sun tsorwari ran nan bai wadatar da su da komai ba, don bai hana musu aka kama su ba. Da shi da duk wanda ya bi shi, ran nan ƙasa ta kama shi, kuma suna can suna tafiya a lokacin ƙasa ya tajaljalu ila yawmil qiyamah, ba zai kai ƙarshen ƙasa ba sai ranar tashin alƙiyama. In ya tashi alƙiyama kai ƙarshen sama ta bakwai, za a koma kullo shi ta wurin tsayin kiyama. Azaba ce kawai. Allah shi kiyaye. An ce lokaci yayi, abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu malamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙon ka yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu da salam haka. Allah ka gwada mu da mu wa junan mu barka. Ubangiji Allah dukkan bakin ciki da damuwa Allah ka yaye mana shi don girman wannan wata. Allah muna roƙon wannan wata duk alfarmar da aka samu cikin Allah muna.
Don girman Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙon ka har mu cikin ƙasar mu. Allah, muna roƙon ka mana maganin sa. Allah, ka ba mu malaya cikin ƙasar mu. Allah, ka ba mu malaya cikin ƙasar mu. Allah, ka ba mu malaya cikin ƙasar mu. Allah, mun tuba. Allah, muna roƙon ka waɗannan shugabanni da ta mu, Allah, ka ba mu zama lafiya. Mutanen kirki cikin su, Allah ka ɗaukar da mu. Waɗanda ba su da kirki kuma, Allah ka shirye su. Allah ka shirye su, kama hannunsu. Allah ka abin da zai amfani su da wani jama'a. Don girma Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙon ka ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka shirye mu da su. Allah ka shirye mu da su. Allah ka gyara mana halayen ƴaƴanmu da halayen ƴaƴan musulmi duka. Allah ka gyara mana halayen su. Allah ka tsare mu da zaman mu, tsare mu nasu. Allah, muna roƙonka don girman Alƙur'ani, Allah ka shirye mu da yaran. Allah, don hanyoyi na halaka, Allah ka janye yaran mu daga waɗannan hanyoyi. Don hanyoyi na lalacewa, Allah ka kare mu, kare yaran mu. Don girman Alƙur'ani. Allah ka ba su albarka kyaukyawa. Allah ka ba su ilimi kyaukyawa. Allah ka ƴaƴanmu da almajiranmu dukkan su, Allah ka musu albarka. Allah ka shirye mu da su. Allah ka shirye mu da su. Allah ka gyara mana halayen, ka gyara nasu. Ka tsare mu da zaman mu, ka tsare mu su don girman Alƙur'ani. Allah, muna roƙon ka wannan aiki na alfarma, duk wanda ya taimaka gare shi ko da da share da wani, Allah ka saka mai da alheri. Allah ka biya bukatunsa. Allah ka biya bukatunsu. Allah ka biya bukatunsu. Allah ka yi musu damuwa. Allah ka musu yadda suka so. Allah ka daɗa suka dafa yadda suka so. Don girman Alƙur'ani. Allah, dukkan muna da muka taru, Allah, muna da bukatu. Muna da bukatun mu zahirai da batinai. Muna da su dai dai dai, muna da su na ade. Allah, muna da su kuma waɗanda ke kai ka sani ba mu sani ba. Allah, duka biya mana su gaba ɗaya. Allah ka muna arzikin biyan bukatun mu. Allah ka muna arzikin yaye damuwar mu. Allah ka kure mana bakin cikin mu. Allah ka yaye mana damuwa don girman Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙon ka wanda suka roƙi mu musu addu'a kuma, maza da mata, yare da manya, inda suke duka, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Bukatun mu da mu da suna alheri, Allah ka biya. Da sharri, Allah ka juya ka mai suwa alheri, ka biya muna don girman Alƙur'ani, don girman da sauka da Alƙur'ani, don girman wanda aka sauka ma Alƙur'ani. Allah, muna roƙonka yan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda a asibiti da a gida, Ubangiji Allah, dukkan su Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka yi musu damuwa, ka ba su lafiya. Mu da Allah lafiya kuma, Allah ka ƙara mana ita. Don girman Alƙur'ani, don girman da sauka da Alƙur'ani, don girman da aka sauka ma Alƙur'ani, don girman bayanka waɗanda idan ka dube su suka kwanta, don girman bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawami Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Masu tambaya alƙawarin siyar da karanta. Mai tambaya na farko ya ce, Allah ga wata malam, barka da shan ruwa. Bayan haka ina roƙon a yi bayani ko ya halatta wanda ya wankan janaba, ruwan da ya rage da bayan ci gaba da wanka da su soso. Tambaya ta farko. Ta biyu kuma ya ce ko ya mi'a abin nan man inda da ta taɓa da sutura ce, ya ce ko ya wanke bakin da ta taɓa ko ya wanke ta gaba ɗaya. Ko shi an da takarda ta farko. Mai takarda ta biyu kuma tambaya kai akan suna Siyama. Shi sunan Siyama ya zo su yankakken suna na ko kula kabila? Siyama. Siyama ya ce na suna wani da yankakken suna na ko kula kabila?
Ai siyama ba.
To Siyama, Siyama da rubuta.
Mace ce ko namiji?
Siyama da rubuta.
Eh? Mace ta ko namiji? Aka ce ba siyama.
Sai da tambaya na ƙarshe wanda ya rubuta, Allah kuma ya na hukuncin wanda aka ba a abin ya ba mu talakawa ya canye da rabon talakawa. Sauran tambayoyin da aka samu ya ce. Salamu.
Amsa tambaya ta farko, amsa tambaya ta farko shine wanda ya wankan janaba, ya ruwan nan da ya rage shina ci gaba da amfani da abin shi, to shina ci gaba. Amma su maganar ruwan da aka yi wankan janaba aka yi da su ko aka yi arwalla da su, abubuwan suna da nauyin ganewa. Akwai ma'ul musta'mala, akwai ma'ul baqi. Ma'ul Musta'amala daban, ma'ul baki daban, ruwan da aka raga daban, ruwan da aka aiki da su daban. To su ruwan da aka raga, in dai waɗannan ba su haɗe da waɗannan ba, lahiya da su komi ana wankan jaraba, ana komi da su. Amma ma'ul musta'amala komi kyawun su, waɗannan su makaruhi na sake aiki. Amma kuma in aka yi aiki ko wankan ko wani abu ya yi. An fahimci wannan ko? Abin da aka ce ma'ul musamala, yanzu misali kamar a ce mutum na ya yi wanka ne, ya sa toka, ya wanke jiki ne tsaf ya ƙare, to sai ya zo zai yi wankan janaba ko zai yi arwalla, sai ya ga cewa dai jiki ne laya na wanki, to ya zai tuda ruwan nan? Sai ya shiga cikin wani baho, ya buɗe ruwa a ciki, sai ya wanka cikin bahon. Ba cikin bahon na ya wanka ba, to waɗannan ruwa su an ma'ul musamala. An lura? To su ko da komi kyawun su, makaruhi ne a yaki. An lura? Amma yanzu ka cika butar ka katanya, ka to wankan jarabanka, sai ka yi wankan ka na jaraba ka tsare, ila baka wuce shan rabin butar nan ba. To waɗannan ruwan da ka rage komi ana yi. Ina fata an gane. A kiyaye wannan su amma waɗanda aka raga wurin ibada, waɗanda lahiya da su. Bokiti buɗaɗɗe kamar baho ne wanda ka shiga. Duk da kana sa hannu kana ɗiba, saura na watsa a ciki. Musamman ne, makaruhi ne. Ina fata ka gane. To sai na biyu, cewa idan mutum a najasa ta taɓa tuwansa, bakin kwancinta, wato in ya wanke tuwai a sauran tuwa da suke ba mazi ba ko mani na. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance shina hitowa wani wuri ga kwancin mani ga tuwansa, bakin wurin nan sai a wanke shi iya iya nan, sai ya je ya tafi masallaci yi sallah. Saboda haka shi ya kamata a koyi. Idan najasa ta tabe ka ko mani na, wato ko abin da ya kamata shi, ko tita ko na bakin wurin nan da aka wanke shi ya yi tsaf aka saki, sauran tuwon ka lahiya nan suke. Sai ka yi ibadarka. Ina fata an gane. Sai mai magana akan siyama, malam ya ce ko duki ka samu ɗanka ya yi daidai, amma annabi yana zaɓen mu mutane sunayen ƙwarai. A cikin cewa khairu asma'ukum Abdullahi wa Abdurrahman, khairu asma'ukum Abdullahi wa Abdurrahman, yana cewa fiye sunan ku duka Abdullahi da Abdurrahman. Ko ku wani kauli shi na cewa ma umida aw ubida, fiye sunan ku abin da aka gode ma Allah ko aka bauta ma Allah. Umida kamar Ahmadu da sauran irin su irin su, ko Abdulhadi, ubida Abdullahi, Abdurrahman ko Abdulhadi, sauran su dai shi ya fi. Amma in ba haka ba, ko duki ka samu ɗanka yayi, amma dai ka sani suna na tasiri, suna yana tasiri, ma'ana suna na ga mutum. In ka samu sunan ƙwarai, abin nan zai bi shi. In ka samu mai mugun suna, abin nan zai bi shi. Allah shi kiyaye.
Mai tambaya akan wanda aka ba kayan talaka aka raba ya ci.
Wannan ko ba ma da samu kowa ya sani, wanda aka ba kayan jama'a ya raba, to kamar cin dukiyar marayu na. An ce ma an jama'a na da yawa, ya yi ma cin dukiyar marayu matsala, saboda cin dukiyar marayu ɗan kaɗan da mutane na, amma wakila kayan mutane kamar misal mutanen gari guda na, ko lokacin gaman guda, ko jiha guda, ko ƙasa guda, an ɗauko an baka na jama'a, kai ɗaya ka hannu ne, to ba maka ci kayan marayu da kake su. Awa ana ce mai shi matsayin ci amana ne. Wannan duk waɗannan mutane kana suna da haƙƙi a kanka, ranar alkiyama duk sai sun kame ka, duk sai ka biya su. Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana.
Alhamdulillah.
اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وقيامنا وجلوسنا يا مولانا. تقبل منا صيامنا وقيامنا وسجودنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وصومنا يا رب. تقبل منا هذا الصيام رمضان يا رب العالمين. واغفر لنا جميع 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 ذنوبنا ما قدمنا وما ظهر منها وما بطن، من جميع الفواحش والمعاصي والخطايا والفساد في الأرض يا رب العالمين. إنك أنت الغفور الرحيم، أنت الرؤوف الرحيم، أنت الرحمن الرحيم، أنت أرحم الراحمين، أنت التواب الرحيم، وترحم من تشاء. وتفتح لمن تشاء وتهدي من تشاء. بقدرتك، بعلمك، بسلطانك، بنور سيدنا رسول الله. رب افتح لنا أبواب رحمتك والخيرات والحسنات والبركات والغنى الأكبر يا رب. واحفظنا وأولادنا وبناتنا وأزواجنا وذرياتنا وشبابنا وتلاميذنا. واحفظنا وإياهم من كل بلاء ومن كل وباء ومن كل مكروهات. ومن كل سحر والعين والمساس والتشويش والأمراض. ومن كل فتنة جنين يا رب العالمين. وبورك الشيخ بن نصر يا رب. احفظه وطول عمره يا رب. احفظه سبحانه وتعالى يا رب. أعطه القوة البدنية والمعنوية ومعنوية يا رب. يقدم ديني وطريقة والخير وتفسير وتعليم وتدريس. وتدريس يا رب العالمين. بورك جميع الحضور في القرآن سبحانه وتعالى. النساء والرجال والبنات والبنين والمريد والمريد والضيوف والمقيم والجن والإنس. الناس من في القبور يا رب العالمين. ارحمهم، ارحمهم، ارحمهم يا رب العالمين. لم ننس قائد الخداع بن شيخ مختار رضي الله عنه، بورك فيه وأولاده وذريته وأزواجه. ولا ننسى شيخ أيضا يا رب العالمين. ولم ننسى فينا على التلفزيون والراديو يا رب العالمين. بورك فيهم، بورك فيهم، بورك فيهم يا رب العالمين. الله سبحانه وتعالى كما صلى بالمرسلين وجميع عبادك الصالحين. وأستغفرك وأستغفرك منه، وأسألك الناصر وتيسير وتسخير وأحسن تدبير. أسألك بهيبة العزة العرش والرحمة لذلك. أسألك باسمك العظيم الأعظم وجودك الأعلى كلمات التامة. أعوذ بك من كل فتنة الطرق واللصوص والسراق يا رب العالمين. استرهم، استرنا، استرنا، استرنا يا رب العالمين. انظر وتأتي بخلق جديد يا رب العالمين. أعوذ بك من شرور أنفسهم سيئات أعمالهم يا رب العالمين. يقتلون أبرياء سبحانه وتعالى، يقتلون مساكين يا رب العالمين. أعوذ بك من شرور أنفسهم سيئات أعمالهم يا رب. السلامة والرحمة والبركة والخيرات في العربية عموما، في نيجيريا خصوصا يا رب العالمين. وأعوذ بك من الكفر بعد الإيمان. وأعوذ بك من تزلق بعد الولاية. وأعوذ بك من الانسلاخ بعد السلوك. وأعوذ بك من النفاق والشقاق بعد التسليم والتصديق. وأعوذ بك من الحجاب بعد الانجذاب. وأعوذ بك من الشقاوة